Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rukuki wallafar Firdausu Musa Freedom. Ammi dai bata ce mata komai ba illa kallo da ta bi ta da shi. San ba ta jin haushin kalaman Unda. Hasali ma daɗi take ji, ba ta ɓoye abin da ke ranta. Kuma su ma ai 'ya'ya ne, wata uwar ce ta haife su. Abin da aka yi wa Ungu ko ita aka yi wa 'yar cikinta sai ta ji haushi. Kuma dole ne ta ga laifin mijin da sanadinsa hakan ta faru, domin bayan ƙaddara akwai sakaci da addu'a. Da a ce ya tashi tsaye ya miƙa lamuransa ga Allah, da abin ya zo da sauƙi. Ta limshe ido tana bin Unda da kallo har ta fice daga ɗakin. Ta shiga ɗakin ta ta ɗauki hijabi har ƙasa ta fice daga gidan. Kasancewar babu ko sisi a tare da Unda ya sa ta tafi a ƙafa. Tafiyar minti 20 ne ya kai ta gidan Abdallah, wanda tun daga harabar gidan take jiyo yadda Fatima take tsanyara kuka. A take zuciyarta ta fara harbawa da sauri-sauri tana ta farfasa. Ƙafafuwanta suka koma kyarma. Ta ƙarasa da gudunta, babu sallama ta tura ƙofar falon tana jin hawaye na ƙoƙarin fitowa daga idanuwanta. Idanuwanta ne suka yi tozali da 'yar ƙanƙanuwar yarinya 'yar watanni 6 kwance a kan tiles, duk sanyin da ake yi tana ƙasa yayin da sanyin AC ya ƙara sanyaya ɗakin. Ita kam hamshakiya Hanan ta yi ɗaiɗai bisa kujera tana cin shawarma hankali kwance. Unda ta ƙarasa ciki da sauri ta ɗauki 'yar tare da nannaɗe ta da hijabinta, sai lokacin ne ma ta lura babu kaya a jikinta. Sai ɗan shawalwalan zanin da aka rufe ta da shi, da alamu wanka aka yi mata, ranta ne ya ƙara ɓaci. Ta kalli yarinyar, tausayinta ya cika mata zuciya, ganin yadda ta lalace ta rame jiya yau. Hawaye ne suka gangaro bisa kumatunta a lokacin da ta ga shatin ayon a jikin cinyar yarinyar. Abu 2 da 20 ne ya haɗe mata, sai ta tuna sati 3 da suka wuce ta ji sista na faɗa wa Ammi wai ta je ganin yarinyar ta same ta ta ƙone. Shine Abdallah ke faɗa mata wai ya shiga wanka ne ya bar Hanan na guga, shine da ya fito ya iske dutsen ya faɗo a jikinta, wai ita ne ta janyo garin harbe-harbe da ƙafafuwanta. Ita Hanan na sallah bata sani ba. Tana jin lokacin har Ammi na faɗin wallahi ƙarya ne. Yaushe Hanan ɗin ta fara guga bare har ta ajiye ayon bayan daga wanki har guga kai musu ake yi? Ta kalli Hanan ta jefa mata kallon ƙasƙanci, wani dunkulelen abu ne ya tsaya mata a makoshi, da ƙyar ta haɗiye yawu tana faɗin amma ke jahila ce mara imani ko, tunda har kike iya ajiye ƙaramar yarinya a ƙasa babu kaya a jikinta. Sannan dan mugunta kika kunna mata AC haɗi da fanka ko? Hanan ta zabga mata harara tana faɗin to kujerun na uwarta ne da zan ɗaura ta ta riƙa narka min fitsari mara kunya? Sama da ƙasa Unda ta kalle ta tana faɗin a'a, na 'yar mai shan loho ne, kuma 'yar sunna bata cancanci ta hau ba dan babarki. Ke akan me zaki min rashin kunya? Wallahi yanzu nan zan miki dukan tsiya dan uwarki. Ke har kin yi girman da zaki faɗa ina faɗa dan baki da kunya? Idan auren ƙauye ne ban isa in haife ki ba. Wata 'yar ƙaramar shewa Unda ta saki tana tambayar duka? Bugu fa da ake wa jakai ko? Never kuke cewa ko? To wallahi wacce kuka doka ma dan bana kusa ne. Idan kuma kina jin kanki a matsayin shegiya to ki zo ki taɓa ni, zan nuna miki a ƙauye aka haife ni. A zafafe Hanan ta yo kanta. Sanin idan ta tsaya Hanan za ta iya dukanta kuma ta daki banza ko ta rama ba na kirki za ta iya ba. Gashi kuma ita yanzu ba wani ƙarfin ramawa ne da ita ba. Tun rasuwar Ungo komai ya tsaya mata. Don haka Unda ta ja da baya tana faɗin ashe da gaske ke dabba ce. To ni ba na iya haɗa jiki da kishiya domin yana kawo tsiya, shi yasa kike a matsiyaciyarki har yanzu. Cikin kaɗuwa da kalamanta Hanan ta maimaita kalmar kishiya ya fi sau uku, sannan a tsawace ta tambayi Unda cewar uwar wace ce kishiyar taki? Sama da ƙasa Unda ta kalle ta ta watsar domin ci gaba da magana da ita ka iya sawa ta shakare ta ko da ba ta da ƙarfin ramawa. Sannan ta soma jijjiga Fatima tana faɗin yi shiru ɗiya ta yi haƙuri kin ji ko, ga mamanki ta zo ba za ta barin ki faɗawa wani hali ba, ko da a ce hakan na iya zama ban kwana da farin cikinta ne. Ina ƙaunar ki fiye da kaina ‘yata. Nan da nan idanuwan Unda suka cika da ƙwalla, sai ta tuna lokacin da suna ƙauye, marigayiya Ungu bata taɓa gajiya da lamarinta ba, bata taɓa zaɓar farin cikinta akan nata ba. To don me ba za ta so ‘yar da ta haifa ba? Me yasa tun farko ma da aka so maganar aurenta da Abdallah don ta riƙe yarinyar bata amince ba, har ta bari waccan shegiyar take cutar mata da yarinya? Abdallah ne ya fito daga ɗakin riƙe da madararta da kayan sawa. Daga yadda yake zaka fahimci a uzurce yake, domin ko kayan jikinsa ba su zauna daidai ba. Sauƙin sama tun da ya ji Fatima ta yi shiru, to ya tabbatar da baƙo suka yi ya ɗauke ta, shi yasa har ya samu ya ƙarasa wankansa cikin nutsuwa. Ya shirya ya haɗa mata madararta, da kallo ya bi Unda domin bai taɓa tsammanin ita ba ce, sai dai har ƙasan zuciyarsa ya ji daɗin ganinta, ya miƙa mata kayan a sanyaye alamun ta saka mata, domin duk abin da ya shafi Fatima shi kaɗai ke yi da kansa.
Ganinta ya sa shi jin nauyin ba a kansa kaɗai ya rataya ba, ya limshe ido a hankali, yana jin ta har ƙasan zuciyarsa. Shi yasa ma baya gajiya da roƙon Unda da ta zo su zauna tare su raini ‘yarsu. Yanzu haka ma sauri yake yi ya je ga Baba Maɗe ya roƙe shi arziki a bashi Unda, saboda Ammi ta ki cewa komai akan al'amarin. Hanan ta katse masa ɗan guntun tunaninsa cikin kissar da yanzu ba ita ke gabansa ba. Duk wata kisisi na tata ba burge shi take ba, hasali ma ji yake yi tana fita a ransa a hankali a hankali, domin ya gama fahimtar ba kyawu ne ke samar da farin ciki ba. Cikin tattausar muryar da ke kama da za ta yi kuka ta ce, "Teddy, yarinyar nan ba ta da kunya, kar ta ƙara zuwa gidan nan please, don tana ‘yar uwarka sai ta shigo har gidana ta zage ni, wacce idan haihuwar ƙauye ne na haife ta, don ta ga ta ci arziki, ƙafafu sun kwashe ta, ta girma, shine take jin tamkar ta isa." Bai ce mata komai ba, sai Unda da yake bi da kallo yadda take shirya yarinyar cikin kulawa, sannan ta sumbaci goshinta ta soma bata madarar a natse. A take ya kwaɗaitu da ƙara son aurenta ko ta halin ƙaƙa, domin ya tabbatar ita kaɗai ce za ta kular masa da ɗiya tamkar uwar da ta haife ta. A take ya ji da yardar Allah duk rantsi sai ya mallake ta, yayin da tsohuwar soyayyarta ta dawo masa sabuwa fil a cikin ransa. Domin har ga Allah kafin a yi masa maganar auren Ungu da ita zuciyarsa ta kwaɗaitu, a hankali ya ce, "Ki tafi da ita gidan Ammi, idan na dawo daga inda zan je sai in zo in ɗauke ta." Unda ta murguɗa baki tana faɗin, "Ko baka ce ba, dama ni ban yi niyyar bar maka ita ba." Ɗan murmushi ya sakar mata. Kalamanta, tsiwarta da kuma faɗin gaskiya na daga cikin abin da ke ƙara ƙawata masa ita. Ya girgiza kai a hankali yana sakin murmushi shi kaɗai, wanda ya saka zuciyar Hanan bugawa da ƙarfi, ya koma bedroom. Mintuna 5 sai gashi ya fito riƙe da ledar da ke ɗauke da gwangwanin madara da kayanta kala biyu da kuma diapers. Sai kuma zanin gado ya miƙa mata yana faɗin, "Ba buƙatar na ce ki kula da ita Maryama, na san za ki yi fin wanda zan yi mata." "Wannan wani irin wulaƙanci ne, ina magana ka mini banza a gaban wannan baƙauyar?" Hanan ta faɗa bayan ta sha gabansa. Kai tsaye ya ce, "Ba na jin maganar ki tana da amsa ko?" Unda ta miƙe tsaye ta goya Fatima tana faɗin, "Kanku ake ji, baƙauya kuma da kika faɗa, ki je don kanki, yanzu ba ni da lokacinki." Hanan ta zabar tana faɗin, "Kaji ko Abdullah, idan ban ɓalla wannan yarinyar ba shegiya nake. To dama ai kafin a shafa Fatiha aka samu cikin ki." Unda ta bata amsa tana ƙoƙarin ficewa daga falon da sauri. Hanan ta yi kukan kura za ta bi ta, amma Abdullah ya riƙe mata hannu gam yana faɗin, "Kar ki yadda tun yanzu ta raina ki." Hanan ta fashe da kuka tana jin a yanzu babu wanda ta tsana sama da Unda, wallahi har gwamma marigayiya Ungu da ita. Ta jefa wa Abdullah harara tana faɗin, "Ai kai ne ka ja min rainin sweetheart. A zatona babu wata shegiyar da ta isa ta shigo har gidanka ta zagi your only and only lovely wife a gabanka ba tare da ka ɗauki mataki ba, amma sai ka kasa Teddy." Bai san lokacin da ya ce mata, "Ai she is my wife to be. Ta yaya zan kwatanta rashin adalci tun yanzu?" Wata uwar ashar ta ɗura tare da shaƙe wuyar rigarsa ta ci gaba da faɗin, "Are you mad? Ka san me kake faɗa kuwa Audu? Your wife to be? Waccan 'yar ƙanƙanuwar yarinyar da bata wuce ka haifa ba? Kai yanzu baka ji kunya ba ka auri wannan yarinyar, to ka ce ka auri me kuma?" Ya fincike hannuwanta daga jikinsa ya ɗauke ta da wani azababban mari tare da nuna mata yatsa yana faɗin, "Mind you, ba Abdallan da kika sani da ba ne yanzu, wanda kika maishe shi sakarai. Ba wannan Teddyn ba ne da ke wanke miki innas, ya girka miki abinci, ya yi miki wanke-wanke, ya gyara miki bedroom, falo da kuma toilet, kina kwance kina latsa waya. Ba wannan Abdallan ba ne da ke kwashe miki use sanitary pad a bisa kujera da window ba. Ba wannan Abdallan ba ne da kike wa odar Mandi rice a kullum rana ta Allah. Ba kuma wannan Abdallan ba ne da kika kwaso wa jarababbiyar ƙawarki ta wargaza masa rayuwa. Haka zalika ba wannan Abdallan ba ne da kike juyawa kamar waina. Ba shi ba ne wanda kika sa ya mayar da mahaifiyarsa kuku. Sannan ba wannan Abdallan ba ne da mahaifinki ke tarewa a tsakiyar mutane ya ci kwalarsa tare da ashariya a duk lokacin da ya masa ɗan ƙanƙanin kuskure. Ke bari ki jan gaya miki, ba kuma wannan Abdallan ba ne bawan kyakkyawar fuskarki. Wannan sunansa Abdullahi Umar Faruk. Idan kika kuskura kika ƙara kai hannunki jikinsa da niyyar ci masa mutunci, to ki sani igiya biyu ce ta yi saura a tsakaninmu. Dan tsinke ta zan yi bayan na yi miki ɗan iskan doka, kuma babu uban da ya isa ya tambaye ni dalili, kin ji ko? Idan kuɗi kike jin mahaifinki na da su Hannatu, to mahaifina ya bar min ninkin ba ninkin hakan. Sannan ke kin sani abin da nake samu duk wata ya fi na mahaifinki. Abdullan baya ne bai fahimci wannan karatun ba, amma ni Abdallah wallahi tuntuni na fahimta." Idanu waje take kallonsa cikin tsantsar mamaki. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ni Abdallah, ni ce fa Hanan ɗinka, ko dai asiri aka kuma yi maka?" "Asiri kuma?"
Shi yasa na faɗa miki ba wannan Abdallan ba ne da ke kashe dare yana bacci ba tare da ya kai kukansa ga Allah Subhanahu wata'ala ba. Ya bata amsa tare da nufar fridge, ya ɗauko madarar shanun da ya shigo da ita jiya, ya shiga kicin ya yi warming ɗinta, sannan ya juye a cikin glass cup ya fito falo ya zauna yana sha cikin sauri-sauri. Kasa motsawa ta yi daga inda take, tana jin zuciyarta na azazzala. Babban abin da ya fitar mata da hankali maganar Unda, in dai da gaske ne zai aure ta, lallai kam ta bani ta lalace. Sai ma yanzu maganar Queen Bee ta dawo mata, basillar ƙarfe kan ubancan. Kenan duk wannan masifar da suka yi akan marigayiya Ungu ba ita bace basillar karfen wacce boka ya faɗa? Gabanta ne ya tsananta bugawa. Jiya na fita ba tare da na yi breakfast ba, yau na sha madar shanu, gobe babu ɗaya cikin abin da zai faru. Ki duba WhatsApp ɗinki, za ki ga an yi adding ɗinki a group ɗin girki. Na biya miki classes na girki, ya rage naki ki koya ki iya, idan ba haka ba zan ɗauki mataki. Adalcin da zan yi miki kenan. Domin na fahimci rashin iya girkin naki bayan iyaye har da ni ke da matsala. A karon farko da Hanan ta ga masifa ra'ayil aini, don haka ta soma tunanin addu'ar da ake idan masifa ta tunkaro bawan Allah, domin ta fahimci kiran mommy ko daddy ba zai mata amfani a yanzu ba. Jikinta na rawa ta soma faɗin, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Abdullah, ka san me kake faɗa kuwa?" Bai ce mata komai ba, ya ɗauki wayarsa da makullin motarsa zai fice daga gidan tare da addu'ar Allah ya sa ya dace ga abin da zai je nema. Ta sha gabansa, hawaye na bin kumatunta, ta ce, "Don Allah ka tsaya ka bani haƙuri. Na san ba don son ranka kake faɗan wannan rubbish ɗin ba. Abdallah, gori fa kai mini a dukkan abin da kai min cikin soyayya. Bayan na san ƙauna ce take saka dukkan abubuwan da ka lissafo. Ba ma wannan ba Abdallah. Wata baƙauyar ƙanƙanuwar yarinya fa ka kira wife to be a gaban idanuna. Abdallah, don Allah ka rungume ni ka ce duka ƙarya kake faɗa. Asirin da waccan shegiyar shedaniyar ta yi maka ne yake bibiyar ka har yanzu. Ka sanar da ni Queen Bee ta mutu, kuma na tabbatar Queen Bee tana jahannama, domin duk ita ce ta ja min wannan masifar. Kafin ta shigo rayuwata, rayuwa muke yi mai daɗi Abdallah, baka damu da rashin iya girki na ba, saboda bai da wani amfani a zamantakewar mu, muddin za mu tarairayi juna, amma yanzu ni kake faɗa waɗannan azzaluman kalaman. Ita dai ta mutu tare da nadama a zuciyarta, muna fatan ta dace da rahamar Ubangiji, domin ba ke ce mai bayar da aljanna ko wuta ba." Daga haka ya wuce abinsa. Hanan ta ɗora hannu a ka ta kurma ihu tana faɗin, "Na shiga uku na lalace. Wallahi ba zan iya ƙara haɗaka da wata ba. Wayyo Abdallah na, shi kenan an shiga tsakaninmu. Waccan munafukar uwar taka na san hadda ita ta ƙulla komai. Na shiga uku ne Hanan. Wallahi idan waccan shaiɗaniyar 'yar ta shigo gidan nan, na san na gama yawo, kashi na ya bushe. Ina ma ban kunna wa Ungu wuta ba, na yi haƙuri muka ci gaba da rayuwa a tare. Domin wallahi ta fiye min wannan yarinyar nesa ba kusa ba." Addu'a take so ta tunano amma ta kasa, don haka ta janyo wayarta ta kira nambar Mommy, cikin kuka take tambayar ta, "Mommy, wai wacce addu'a zan yi ne na samu sauƙi a raina? Na shiga uku mom." "Faɗa min me ke faruwa da ke darling." "Babu wani darling, ki faɗa min addu'ar da zan yi tun kafin zuciyata ta fashe." "Okay, ki yi ta maimaita attahiyatu lillahi kafin na bincika miki wacce ta fita aiki shaf shaf. Gani nan zuwa, zan zo gidan naku yanzun nan." Hanan ta yanke wayar, nan da nan ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa abin sallah ta zauna tare da zumbala hijabi ta soma jera attahiyatu lillahi kamar yadda Momi ta sanar mata. Wacce idan ba Abdullah ne ya ce ta yi sallah ba, to ko za ta shekara ba za ta tashi ta yi ba. A nitse Baba Maɗe ya kalle shi, sannan ya mayar da kallonsa ga kanin baban Abdullah da ya ɗauko su suka zo tare domin ya taya shi bada magana. A hankali ya ce, "Abdullahi, ko kai kaɗai ka zo babu abin da zai hana na amince da buƙatarka, domin komai da ka gani na duniya rubutacce ne tun fil azal. Idan har kana son ka auri ‘yar uwarka Maryama har cikin zuciyarka, to ka je, na baka ita har abada. Domin dalilan da ka kawo suna da ƙarfi da ba zan iya ce maka a'a ba, ko da a ce ban san ka ba, bare ma kasantuwar ka ɗan ‘yar uwata da muka fito ciki ɗaya."
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza.
Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nambar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nambar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.
Kamar yadda ka tsalle haka yake ji, ya sunkuyar da kai ƙasa yana faman godiya tare da matsananciyar kunyar Baba Medde, domin duk abubuwan da suka faru ya tabbatar an faɗa masa, amma da yake dattijo ne ko maganar bai ɗaga ba. "Mun gode, Allah ya bar girma malam," cewar ƙanin babansa. "Babu komai, duk duniya ban da wanda ya kai mahaifiyarsa, don haka babu abin da ba zan iya yi mata ba. Na gode kawu," Abdullah ya faɗa cikin farin cikin da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. "Shin kana da sadaki ko in shiga in fito maka da shi?" Maganar Baba Maɗe ya ji har cikin ƙwaƙwalwarsa. Ai bai san lokacin da ya warware ya fara fiddo aljihunsa waje ba, sai da ya ciro duka abin da ke jikinsa, sannan ya tashi jiki na rawa ya fita ya gurin mota. Ya buɗe inda yake ajiyar 'yan canji, amma abin takaici ₦3,000 ne kacal a gurin. Ya dawo cikin sauri yana faɗin, "Kawu, bara na koma yanzu na ciro kuɗin." Baba Medde ya dakatar da shi da hannu ya ce, "Dakata, nawa ne a hannunka?" Ya ƙirga su har da wanda ya fito da su daga aljihunsa, duka ₦18,000 ne da 'yan canji. Ya kalli Baba Medde ya ce, "Naira 18,000 ne da 350." Baba Medde ya tashi ya fita waje, jimawa kaɗan sai gashi da mutum uku wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cikar kamala a tattare da su. Da ɗaurin goro da alewa jaka biyu suka samu guri suka zauna tare da gaida juna. Ya kalli Abdullahi ya ce, "Kawo kuɗin hannunka." Ya miƙa masa, jikinsa na rawa. Baba Medde ya cire 15,000 ya miƙa masa canjin. Cikin sigar zolaya ya ce, "A bar ango babu kuɗin cefane?" Ya kalli ƙanin baban ya ci gaba da faɗin, "Ku shaida, na ba wa Abdullahi auren ‘yata Maryamu a kan sadaki ₦15,000. Ya biya lakadan gasa a hannu." Allahu Akbar. Abin da ƙanin baban ya faɗa kenan, domin tun da yake bai taɓa ganin dattijo irin Baba Maɗe ba. Wata irin tsuma jikin Abdullah ya so mai, yana jin sa a wata duniya mai wuyar fassarawa, sai yake jin tamkar wanda aka yi masa albishir da gidan aljanna. A take ya ɗauki wani matsayi na musamman ya aje Baba Maɗe a gurin, matsayin da babu wani mahaluki da ya taɓa kaiwa gurin bayan mahaifa. A take yanke tare da ɗaukar ɗamarar gyara kusakuransa na baya.
Soyayyar da bai baiwa Ungu ba, bai bawa Hanan ba, bai baiwa Queen ba, ita ce ta soma ɗawainiya da shi. Ya shirya samar da farin ciki tare da rura wutar ƙaunarsa ga ‘ya ɗaya tak da ta rage a gidan Baba Maɗe, wanda sanadin sakacinsa ne ɗayar ta rasa ranta. Ya ɗauki kansa ya mayar a madadin marigayiya Ungu ga Baba Maɗe. Zai kyautata rayuwar ‘ya da ubanta a lokaci guda, zai saka Baba Maɗe ya ji tamkar bai taɓa rasa ɗiya ba a rayuwarsa. Allah ya baku zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Allah ya ji ƙan Fatima da rahama, ya raya abin da ta bari. Tabbas rabo ne ya kai ta gidanka tare da rahamar Allah, domin ka bata abin da har duniya ta naɗe ba za a manta da ita ba. Ka ba ta zuri'ar da za su shafe suna mata addu'ar samun rahama Abdullahi. Na gode, na gode, kaji Allah ya yi muku albarka baki ɗaya. Wasu zafafan hawaye ne ya ji suna fita daga idanuwansa. Waɗannan kalaman kaɗai sun saka ya ji tamkar ba shi ba, kuma sun isa ya kyautata wa Unda na tsawon rayuwarsa. Lokacin da su Abdullah suka dawo daga wajen Baba Maɗe, sai ya aje ƙanin baban nasa a gida. Sannan ya wuce ofis ya ci gaba da hidimominsa yayin da yake jin kansa cikin annashuwa da farin cikin da ya kasa ɓoyewa a zuciya. Har mutanen da yake hulɗa da su suka fahimci halin da yake ciki, har wasu na zolayarsa ko an masa kyautar mata ne, sai dai ya yi murmushi kawai saboda ba kasafai ya cika zama ya yi magana ba. Ko da ya tashi daga ofis, kasuwa ya wuce ya siyi set ɗin akwatuna guda biyu. Kuɗin da yake saving za su je hajji shi da Hanan da Ammi wannan shekarar, sai da ya yi musu fata-fata ya cika akwatunan nan da kaya na kece raini. Kayan da bai yi wa Hanan ko kuma Queen Bee ba, domin baya so Ammi ta kawo masa wargi ta kowace siga. Shi fa idan so samu ne ya ɗauki matarsa a yau su tafi gida, ya san ya wuce wurin. Daga nan sai ya fara neman hanyar da zai shawo kanta su gina rayuwa mai tsafta. Duk da ya ji a jikinsa hakan ba zai masa wahala ba, kasancewar ta yarinya mai ƙarancin shekaru. Dan dai ta mori jikin ne, amma ba wuyar wayo za a yi mata ba ta mance da komai. Daga nan gidansa ya wuce, tsabar ɗoki ya mance bai yi odar abinci ba. Yana shigowa falo ƙamshin turaren Hanan ne da ke hancinsa yayin da ta taso tana faɗin, "Oyoyo sweetheart." Mamaki ne ya cika shi a tunaninsa yadda suka rabu ɗazu da safe ko kallon kirki ba zai samu daga gare ta ba. Ya ɗago babu yabo ba fallasa yana faɗin, "Ya gida?" Ta rausayar da kai ta ce, "Babu daɗi, na bari ka fita da ɓacin raina. I'm so sorry sweetheart, ka yafe min kaji." Shi kam ya san wannan ban haƙurin na munafurci ne. Wani abun kawai take shirya masa, don haka ya ƙi sakin jiki da ita, ya faɗa ban ɗaki da niyyar watsa ruwa, kai tsaye ta bishe wai ita ce za ta yi masa wankan, sai ya ji abin wani bambara kwai, abin da bata saba ba. Haka dai ya rabu da ita ta cuccuɗa shi, suka fito tana tsane masa jikinsa da towel. Sai da ta soma applying masa mai a baya sannan ta fito da abin da ke ranta. Ta hanyar kwantar da kanta bisa kafaɗarsa tana faɗin, "Ni yanzu na daina jin haushin dukkan abin da za ka yi min Teddy, na san cewa kana so na sosai, kawai an shiga tsakaninmu ne don a raba mu. Ɗazu bayan fitarka na kwashe awa 5 ina duƙe gaban Allah ina roƙon ya warware mana matsalolinmu. To abin mamaki shine wallahi kamar ana jana, haka na fita waje na fara tone-tone a wajen flowers ɗin bakin gate har na fito da wata laya a kwalba, bari in nuna maka gani." Shi dai binta yake da kallo har ta ɗaga filo ta ɗauko takarda a ƙasa. Ta dawo ta zauna bisa cinyarsa ta ci gaba da faɗin, "Teddy, bayan na buɗe layar na fito da wannan takardar, kalli abin da aka rubuta." Dariya ce ta kubuce masa lokacin da ya ga an rubuta, "After me, Unda, please take over." Lallai Hanan ta raina masa wayo nesa ba kusa ba, ya ƙara kallon rubutun. Wato saboda wayewa irin ta bokan layar ma har da turanci, lallai professional boka ne, ya tamke fuska yana kallonta. A hankali ta shafi gefen fuskarsa ta ci gaba da faɗin, "Queen Bee ko da ta mutu bata barka haka ba, ta cuce ni ta kuma zalunce ni, sai da ta bar wa Unda gadon asirinta. Kar ki ƙara furta kalma akan wacce bata duniyar," ya faɗa a hankali. "Shi yasa fa aka ce ka shuka alkhairi wanda ko bayan ranka za a faɗe shi ba sharri ba. Ita dai Queen Bee duk da ta tuba amma sharrin da ta aikata ake tunawa da shi ba alkhairin ta ba." Ya furzar da zazzafar iska daga bakinsa. Hanan ta ce, "To ni dai ba abin da ya dame ni ba ne. Akwai abin da zan ci ko kuma in fita ne?" Ya tambaye ta gudun kar ta kuma kawo masa sharman maganarta. A hankali ta ce, "Ka mance da na koyi girki daga Ungu? Ganin mu kaɗai ne a gidan ya sa na tafi hutun girki, amma yanzu zan ci gaba da abin da ba za a rasa ba. Classes da ka saka ni kuma na gode, insha Allahu zan duba. Sannan dan Allah Teddy, zan gyara komai, kar ka kuma kawo min maganar waccan undar. Na tsane ta wallahi, na yi nadamar abin da na yi wa Ungu. Wallahi da na san bayan rasuwarta za ka kawo maganar unda da ba mu sanya mata." Sai ta yi shiru ta kasa ƙarasa maganar. Kafe ta yayi da ido yana faɗin, "Me kika ce? Da ba ku sanya mata me ba? Au, wai marigayiya?"
Ina nufin da ba mu sanya mata tsana ba a farko ni da Kunbi. Ya dai ji ta ne amma bai yadda ba, sai dai yana sa ran tunda ta fara sabal da baka wata rana za ta furta haƙiƙanin abin da ke ranta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.